Mu je mana. A hankali. Zo mana. Zo ta nan. Ko kuma zo mu canja. In shiga mu je. Shigo mana. Ko da ke akwai window ta nan, dawo. Zo ta nan. Kin san menene? Ki shiru ki rufa min asiri. Kin ga makota muke ni da ku. Ko? Mahaifinki abokina ne. To amma akwai dalili. Kina ji ko? Hakuri zaki. Ina kayan tallan suke?
Suna waje.
Suna waje? To juye zan miki.
Juye kuma?
Eh.
Ban gane ba.
Ina nufin zan baki kuɗin kayan duka. Kina ji ko? Za ki amince da ni?
Eh.
Za ki amince? To babu wani boye. Fyaɗe zan miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jama'a, assalamu alaikum. Muna yi kowa fatan alkhairi, dukkanin masoyanmu na nesa da na kusa. Wato wani albishir na zo muku da shi ga dukkanin masoyanmu da mu baki ɗaya akan wani ingantacce, ko in ce wani sahihin magani da muka zo muku da tallan shi. Magani ne ingantacce mai kyau, sai da aka gwada, aka tace, aka tabbatar da ingancin shi, sannan muka yadda za mu yi tallansa. Ba maganin komai ba ne sai maganin wato iska. Magani ne na aljanu, magani na jinnu. Ga dukkanin wanda yake da ɗan uwa ko kuma shi kanshi ko kuma yana da yarinya ko yaro ko makoci wanda bai da lafiya yake da matsala ta iska, zai iya kiran nambar wayar mu domin ya mana bayani akan dukkanin abubuwan da ke damunsa, saboda magungunan suna da inganci na dukkanin wata lalura da ya shafi aljanu. Insha Allahu idan aka gwada za a ga amfanin shi, za a ga ingancin shi. Ba mu yadda mun yi tallansa ba kamar yadda na faɗa muku, sai da muka tabbatar da cewa lallai yana yi, mai kyau ne kuma sahihi ne. Magani ne na Hausa wanda yake haɗe da rubutu na Alkur'ani, wanda insha Allahu dukkanin lalurarka ta kau idan kai amfani da wannan magunguna. Sannan a duk inda kake, duk ƙasar da kake, duk jihar da kake, za mu iya tura maka da wannan magani ta duk inda ake turawa, ta hanyar wato mota kenan, ko kuma in kana da wani ɗan uwa zai iya an san maka ya kai maka, ko kuma mu ba da a mota a kai maka a duk inda kake. Bayan wannan muna da magunguna da suka shafi ciwon haƙori mai tsanani ko kuma mai sauƙi. Sa'an nan bayan wannan muna da magunguna na ciwon kunne, wanda idan kunne ya dame ka ko yana fitar da ruwa ko yana maka zugi, yana maka zafi, insha Allah kai amfani da wannan magunguna za a samu sauƙi. Sa'an nan muna da magunguna kuma na ciwon ido. Insha Allah idan ido na ja ko yana ƙaiƙayi ko yana ruwa, za mu baka wannan magani. Insha Allah za ka yi amfani da shi, da yardar Allah za a samu nasara ingantacciya. Kuma muna godiya ga dukkanin masoyanmu na nesa da na kusa da na dukkanin faɗin duniya. Mun gode sosai. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare. Sai mun ji kiran ku ta wannan lambar waya don neman ƙarin bayani akan waɗannan magunguna. Mun gode sosai. Hello.